أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wargin manya, saboda shi wancan an ce wasan yara, wannan kuma wargin manya. Don su a duk da an ce wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahun, to duka dai za a gani da wasa da wargi duk suna da bambanci. Shi wasa ba a tantancewa abin da aka yi ma shi abokin wasan an yi na natsuwa da hankali ko babu. Shi kuma wargi ana yin sa ne saboda ciki akwai abu na hankali da za a iya faɗi ko lafazi ko aiki. Ga abin da Shaf Gani a Nablisi ya fassara wargin manya da shi a cikin littafinsa Taɗir, mujalladi na farko, shafi na 312, a babin lami, babi da yake magana a karan harfin lami, yake cewa lalle wasan manya a wargin manya a cikin mafarki lalle wani babban zunubi ne da nadama a za a gama da ita, ko kuma rashin karɓar nasiha. Kamar yadda shi ma dai aiki da aya da ta zo a cikin Suratul Qasasi, a sura ta 28 aya ta 55, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa wa iza sami'u lagawa a'radu anhu. Saboda haka a taƙaice ƙila rashin karɓar nasiha ne shi mai mafarkin zai yi. Wasu ka ce a lalle wasa ko wargi na manya lalle wani lokacin yana da kyau, abu ne mai kyau. La yu'akidukum Allahu bil lagawi fi aymanikum. Sai suka fassara cewa eh to lalle haƙiƙa idan wanda bai musulunta bane ma ya ga yana yin wannan wargi na manya, ƙila musulunta zai, wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.